Nazneen, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Kicin ɗinsu ta ɗauki itacen marke, tana zuwa kuwa ta fyaɗa wa Nazneen. Cak ta tsaya, ta tashi a kan Munayya. Kika dake ni a kan gaskiyata? Kin san me take aikatawa kenan? Kin san abin da take aikatawa shi ne za ki dake ni, don na mutu zancen ya ɓata. Mutuncin mahaifina na kare sai ki dake ni? Ta faɗa da wani irin kakkausar murya da ta sa gidan wani irin amsawa. Shi ɗin maƙiya za su fara farauta. Raunin shi daga lokacin da aka san shi ne mataimakin shugaban nan da shekaru 2, kika dake ni a kan kimar babana. Ta faɗa kamar za ta rufe Innayo da duka, wacce ta yar da itacen a ƙasa. Ban damu ko a mutu ko a yi rai ba. Kimar mahaifina ya fi min kowa da komai. Idan na ƙara ganin ta ta fita wallahi sai na karya ta, na rantse da Allah. Ta faɗa tana noshin bangon ɗakin, sai da ya ɓurme. Shigowar Malam da Tahir ya yi daidai da zubewar Nazneen ƙasa. Kanta ya yi ya ɗago ta, yana kallon itacen da Innayo ta daki Nazneen da shi. Sannan ya fita da ita yana jin takaicin kallon Munayya. Ɗakin Umma ya kai ta, a nan ya yi mata gyaran ciwonta sannan ya fita zuwa asibitin da Daɗi ya siyo dirif, ya zo ya saka mata. Ta ci gaba da barci. Haka gari ya waye. A bakin Munayya Malam ya ji abin da ya faru har Nazneen ta suma. Abin mamaki yarinyar nan ba ta farka ba. Dole aka wuce da ita asibiti. Hankalin Innayo bai taɓa tashi ba sai da ta ji labarin har an kwana Nazneen ba ta farka ba. Babu wanda ya yi mata magana sai yamma liƙis Alhaji Adamu ya zo. Ya wuce asibitin yana mai zuba mata idanu. A nan asibitin ya sha ruwa. Yana tuna tattaunawar shi da Alhaji Mansur Katagum. Kana da yarinyar da za ta iya tsayawa rayuwarka ba tare da wani abu ya same ka ba. Har na ji kwaɗayin ina ma zan same ta a matsayin surukata. Hawaye ne ya zubo mishi lokacin da ya ganta kwance kamar ruwa ya cinye ta. Ya Allah ka ɗaga kafaɗarta. Ya san yau da Chioma ce madadin Haulatu tabbas bai da haufi a kan tarbiyyar yaran shi. Shi har yanzu bai cire rai da ita ba, domin ya san za ta dawo gare shi, ta zo su tallafi rayuwar 'yarsu. Hawaye ya zubo mishi a karo na babu adadi. Asibitin ya kwana domin ya ƙi yarda ya kwana a gida. Da asuba Tahir ya kawo mishi abincin sahur, sannan ya karɓe shi ya tafi gida ya huta. Bai ce musu komai ba sai da gari ya waye ya shiga cikin gidan. Ya gaishe su sannan ya nufi ɗakin Innayo da ta yi tsuru-tsuru ita da Munayya. Ya gaida Innayon. Ta amsa kamar babu abin da ya faru. Ya jikin yarinyar nan? Banda uwa uwa ce bai da kamar Innayo, ai da wani ne ya yi mata wannan bugun wallahi sai kotun duniya ta raba su. To Innayo ce, kuma ita ta haife shi. Bayan ta haife shi ta fifita soyayyar shi sama da na 'yan uwan shi. Ita ce kawai zai iya yi mata wannan kawaicin. Domin ko 'yar uwarshi ce ta yi mishi wannan aikin wallahi duniya sai ta ji su. Ita ce ta yi mishi komai a duniya. Shi ya sa bai ga dalilin fusata ba. Amma ko Munayya da ta yi laifin da aka yi abin a kanta ya ɗauke mata wuta. Wani abin haushi yarinyar idanuwanta ya fara buɗewa da tara samari. Ko ɗazun ya ganta a ƙofar gidansu wai tana zance. Na tambaye ka jikin yarinyar ba ka amsa min ba. Ko ba ka son na san halin da take ciki ne? Haɗiye yawu ya yi ya sunkuyar da kai ya ce mata, Innayo duk ƙiyayyar da za ki nuna wa Aisha Nazneen, ba ita kike nuna mawa ba, ni kike ƙara nisanta ni da ke. Innayo kaf duniya ba ni da na biyunki. Idan yau Nazneen ta mutu ina da sauran yara, amma mahaifiyarta fa? Ba ta da dangin uwa ba ta da dangin uba. Sai Nazneen. Ba ina son na ga laifinki ba ne, har abada ba zan ga laifinki ba. Hukuncin da kika yanke daidai ne. Ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Sai dai zuciyata ba ta iya ɗaukar ganin ta kwance ba ta san waye a kanta ba. Laifina ne samar mata mahaifiya Kirista? Amma ƙaddara da rabo ya ba ni ita. Wallahi ko mutuwa ne Nazneen tana da haƙƙi da gadona, domin aure ya samar da ita. Innayo ba ni da tabbacin za ta tashi. Ba ni da tabbacin za ta rayu da cikakken natsuwa da hankali, domin jini ya taru a kanta. Wani irin shiru ya yi, kafin ya girgiza kai yana ɗauke hawayen da yake zubo mishi. Idan ta rayu shi kenan, idan ba ta rayu ba na san mahaifiyarta ba za ta bar haƙƙin jinin 'yarta ba, kuma ba zan hana ta ɗaukar mataki ba. Ya miƙe a hankali ya fita ƙofar waje.
Kafin ya tsaya a bakin ƙofar ya ce mata, "Ni zan koma asibitin, ina ga zan ajiye aikina na tsaya na ga yacce jikinta zai ƙara yi." Daga haka ya fice a falon. Wani yar ta ji, bai taɓa magana a kan haka ba, bai taɓa ganin laifinta ba. Amma mai ya sa yau ya yi maganar kamar cikin fushi da ɓacin rai? Amma kuma fuskarsa ba ta nuna haka ba. Maganar shi kawai ya nuna mata yana fusace, duk da maganar ya dake ta. Shigowar Hajiya Goma aka iza wutar ƙiyayyar, take sai ta manta da komai. Ai wallahi idan da ni ce ko kallon shegiya ba zan yi ba. Kai ai da Aminu ne ko Habibu sai na hana su kula 'yar banza. Ba ki ji yacce Sa'a ke murna ba? Wai gara ki kashe ta kowa ya huta, an ɗauke ta an liƙa wa ɗanta. Na san ita dama Lami murna suke, na make shegiyar yarinya na huta da baƙar jaraba. Na tsani na buɗe idanu na ga yarinyar nan da fuskarta a nan, domin kuwa kama take da Malam. Wani irin shiru Goma ta yi, ba ta zata Innayo za ta faɗi Nazanin tana kama da Malam ba, ba ta ɗauka za ta iya faɗar haka ba, domin ganin ƙiyayyar da take mata ba zai saka ta faɗi haka ba. Don haka ta yi shiru tana jin wani irin malolon baƙin ciki yana cika mata zuciya. Amma ganin haka ya sa ta kuma ci gaba da zuga Innayo, har ta tunzura ta a kan lallai ta ce kada wani ɗanta ya je. Tana fita kuwa ta sake murmushin mugunta. Burinta kenan ta raba Innayo da yaranta, kuma ta yi nasara. Tana shiga ɗaki ta samu Gwaggo Jamila tana marin Nazifa. "Ba ni kuɗina shegiya munafuka ɓarauniyar banza." "Wallahi Gwaggo ba ni na ɗauka ba, Naila ta shigo ta ɗauki babu Hassan ko ita ce." Wani irin mari ta saka mata ta fasa ihu kamar an zare ranta. "Ba ni kuɗina," ta faɗa a tsawace. "Amma me yasa ba za ki kira Sa'adatun ba? Ta ce ba ta ɗauka ba. Sai ki kashe man jika? Ni fa ba ballagazar kaka ba ce da zan ƙi jikata babu dalili yauwa. Gara ki fita ki nemo ɓarauniyarki." Nazifa ba ɓarauniya ba ce. Za ki ba ni kuɗina ko sai na kira ubanki na gaya mishi kin fara sata? Babu musu ta ciro kuɗin daga bujenta ta miƙa mata. Ai kuwa Gwaggo Jamila ta kuma fusata ta rufe ta da duka, domin wallahi ta tsani musu a rayuwarta. Shi ya sa take masifar ƙaunar Nazneen, domin yarinyar gaskiya ya haife ta. "Kin ce ke ba ballagazar kaka ba ce?" Gwaggo Jamila ta tambaye ta. Wani ɓata rai ta yi tana faɗin, "Ban gane ba." Innayo, za ki gane lokacin da kowa ya san cewa bala'inki da hassadarki, mugun nufinki da zaluncinki ya lalata tarbiyyar Nazifa. Nan ne za ki tantance wace ce ke. Wato Hajiya matsalarki ba ta ishe ki ba. Ba ki ga taki matsalar ba kika je kina ƙara hura wuta a kan na yarinyar da babu ruwanta. Ita kanta Innayo da ta san haka kike ba za ta yarda da ke ba. Allah yana ganin ki. Shiru Hajiya Goma ta yi tana kallon waje da Nazifa ta yi shiru kamar mayya, domin ba ta kuka shegiyar. Idan sai ta yi satar za ta koma gefe musamman aka kama ta. Wasa-wasa lamarin Nazanin sai ga shi yana shirin fin ƙarfin babban asibitin Bauchi. Ƙarshe duk wani aikin Alhaji Adamu ya ajiye domin rayuwar 'yar shi, domin gani yake kamar bai taɓa haihuwa ba sai a kanta. Haka manyan mutane daga Katagum Zone, Bauchi Central, Bauchi South da Bauchi North suna zarya a asibitin, domin tun kafin a yi azumi 20 Alhaji Badar Jarmai ya gabatar da Adamu a matsayin mataimakin shugaban ƙasa a kakar zaɓe mai zuwa. Hankalin mutane da yawa ya tashi. Zuwan Alhaji Mansur Katagum uku. A na ukun da ya yi ranar Sallah ya ce maza a shirya takardun Nazanin zuwa Egypt, sannan a can ya kira Nazanin da Alhaji Umar Onsi ya gaya mishi ga marasa lafiya daga Bauchi. Haka aka ci gaba da shirin har Sallah da kwana 5. Da dare bayan Malam ya zo shi da Umma da Hajiya Lami, duk yaransu da suke kusa sun zo, ban da yaran Innayo. Sai da Alhaji Adamu ya gaya wa Malam, Uwani da Hauwa'u ba su zo ba, amma Rufa'i ya taso daga aiki asibiti yake shan ruwa kafin Sallah, haka ya sa Malam ya rarrashe shi, ai ya san an ɗaga wurin Sallah, kuma ya san matuƙar suka zo zai yi musu fata-fata. Bayan tafiyar su Malam domin an maida ta amenity, yana zaune idanuwan shi a kanta ko labaran da ake yi a network news ba ya saurara. A hankali ya ga yatsarta ya motsa, wani irin ƙura mata idanu ya yi ya ga da gaske motsi take. Da sauri ya fito ya gaya wa nurse da suke reception ta farka. Suka shigo tare, aka aika kiran likitan da yake ganinta, ya zo ya fara bincikenta, sannan aka mata allura ta koma barci.
Ai wannan daren raya shi ya yi da sallah. Sai wurin ƙarfe 3 ya samu ya kwanta shi ma, shigar sallar asuba ya ji kawai ta farka, ya fita da sauri, a gaggauce ya samu raka'a na biyu, bayan ya idar ya dawo, ya zo ya zauna yana kallon ta, ya ciro ƙur'anin shi yana karantawa. Sautin karatun shi ya janyo gangar jikinta motsawa. Ɗago kai yayi ya ga tana wani irin jijjiga, dole ya ajiye Alƙur'anin ya fita ya kira nurse. Allurai suka yi mata ta koma ta kwanta ya sauke ajiyar zuciya. Ganin tashin ta babu wani ci gaba ya sa bai gaya wa kowa ba, sai Malam, har yana ganin kamar za a fasa fita da ita kawai, sai ga shi yana ganin ta leƙo ta koma. Haka aka yi ta fama da ita kamar za ta farka sai ta kuma shiga kwama. Haka ya sa a gaggauce aka fitar da ita daga asibitin suka nufi Abuja, a can jirginsu zai tashi. Ganin abin da ya faru ya ƙi yarda kowa sai Attahiru, tare suka tafi. Naila ta yi kuka domin ba ƙaramin kewar Nazi take ba. Haka zaman Bauchi ya zame musu babu daɗi. Ƙarshe Mami ta ce kawai su juya London idan ta ji sauƙi za a kai ta. Haka kuwa sallah da sati 3 suka koma London. Suna tafiya aka yi wuni ranar sun ga tashin hankali a wurin Malam, domin ya san kowa ya je amma ban da yaran Innayo, don haka ya ce su fitar mishi a gida. A bakin Malam Innayo take jin ko Hajiya Goma da ba ta da kirki yaran ɗakinta da matansu da mazansu sun je can. Gwaggo Jamila ma ta je, domin tana da kyakkyawan labarin da take son ba wa Nazneen, na ta haɗa kuɗi za ta biya wa Hajiya Goma Umara, sai ga mijinta ya yi mata kyautar kuɗi, bayan haihuwar da ta yi. To saboda haka kullum a can take wuni, amma babu wani ci gaba. Amma ita har ta iya hana yaranta zuwa. Kowa da kowa da suka zo sallah duk sun zo amma ban da yaranta. To daga yau kada su sake taka mishi gida, idan suka shigo wallahi a bakin auren uwarsu. Wannan shi ne abin da ya yanke, kuma ba zai canza daga abin da ya faɗa ba. Kai wannan Innayo akwai kafirar zuciya. Haba da Allah kai ina dalili? Hai Allah ya sa mu dace. Kamar ta yi hauka domin cewa ta yi ya fito ya gaya mata ba ya ƙaunarta a gidan, ita kuma ta yi alƙawarin barin gidan har abada. Tabbas ba don Adamu da Ahmad Rufa'i ba da ya kori Innayo daga gidan. Amma haka ya taushi kanshi yana ƙara haƙuri domin dai ba zai yi saurin fushi ba. Ƙarshe ba faɗa ba zagi Innayo ta haɗa kayanta ta daka yaji. Egypt. A nan Fafa suka sauka domin akwai asibitin ƙwaƙwalwa a can, don haka suka shiga zirga-zirga da ajiye appointment na ganin likitanta. Balaraben nan ne kuma yana zaga duk wasu asibitin da yake faɗin ƙasar. Akwai likitocin ƙwaƙwalwa, amma shi kan sun ce yana da hannu mai albarka. Matuƙar ya saka hannu a kanta alhamdulillahi kawai za a ce. Kusan Nasif shi ya yi ta zirga-zirga a kan komai. Kafin ya samu natsuwa aka kwantar da Nazanin ɗin a asibitin. Alhaji Adamu ya koma masaukin shi. Washegari da safe suka haɗu yana cikin ɗakin, tana farkawa abin da take yi na jijjiga ya ci gaba da yi mata. Zuba mata idanu Nasif ya yi yana tasbihi da kiran sunan Allah. Tabbas Ubangiji ya yi halitta. Shi dai wannan jaririyar da a ce ƙatuwar budurwa ce da ya yi kamu. Shi da kanshi ya koma ba wa kanshi dariya. Daga ƙarshe ya ajiye hakan a matsayin wasa. Ai kafin ta zama budurwa ya tsufa. Yarinyar da yake so gani yake kamar irin an yi mishi iyaka da ita, ba wata ba ce face Basma Mansur Katagum. Tun tashinta yake son ta ko lokacin da aka ce ta gabatar da wanda take so sai da ya ji kamar zai zauce. Sai da komai ya kankama ya ji labarin ai an fasa, har 'yar ƙaramar fati ya yi. Haka ya sa ya yi yunƙurin tunkarar ta da maganar, sai dai yacce yake ganin ta kamar ba mutum ba, asali ma wani irin shakkar ta yake ji. Na gode sosai da ba mu lokacinka. Murmushi ya yi ya ce wa Alhaji Adamu ba komai, Allah ya sa a dace. Amin ya Allah. Alhaji Adamu ya faɗa yana kallon ɗakin. A yadda Nasif ya fahimci Alhaji Adamu ya gano irin ƙaunar da yake mata ita ce 'yar auta ko? Kallon Nasif yayi ya ce mashi ita ce ta uku. Akwai 'yan uwanta yayunta biyu namiji da mace sai mace da namiji. Masha Allah Ubangiji ya ɗaga kafaɗarta. Murmushi Alhaji Adamu ya yi idanuwan shi cike da ƙwalla ya ɗan goge. Ka ganta nan? Ya nuna mishi ita. Murmushi ya yi a karo na biyu ya ce mashi ita ɗin yarinya ta ce mafi soyuwa a zuciyata. Kuma ba ta da cikakkiyar lafiya ina son mahaifiyarta kamar yacce nake son kaina, sama da yacce nake son kaina. An ce idan kana son mace idan ta haihu da kai soyayyarta rabuwa uku take yi, a ba wa macen rabi sauran biyun a ba wa yaron.
To ita uwarta sai da na kwashe shekara 11 ban saka ta a idanuwana ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin.